Cutarwa kashi na 7. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na'ima da hawaye tare a idanta ta ce, wallahi Naja, ina tausayin Ummi sosai, wallahi da za a bani ita, zan ɗauke ta. Kakarta matsiyaciyar tsohuwa ce, ai babarta uwar ɗaki na ce, mun yi mutunci sosai. Baban Ummi kuma ya rasu, shine mahaifiyarta ta koma garinsu. Kakarta ce ta karɓe ta, take azabtar da ita. Ko a lahira na ganni gani ga matar nan, na san ban yi kyakkyawan ƙarshe ba. Duk da a kufula Na'ima ta yi magana, bai hana Naja ta yi dariya ba, saboda magana ta ƙarshe ce ta bata dariya. Bayan tashi daga makaranta, tare suka tafi da Ummi. Hannunta cikin nata suna tafi tana yi wa Ummi hira. Tana bugun cikinta don ta ji zaman da take yi. Sai dai abin babu daɗi, musamman yadda ta gaya mata abin da Awwal suke yi mata da aka yi mata aski. Na'ima ce ta ce, ba komai, Allah ya isan ki wallahi. Dan duk wanda ya nagari kansa, ki ta yin haƙuri kin ji Ummi? Duk tsanani duk yunwar da kike ji, kar ki bar wani namiji a gidanku ko babba ko yaro ya kai ki wani waje ya sanya hannu a jikinki. Kin ji ko? Maimakon Ummi ta amsa, daga kai tai tana kallon Na'ima. Cikin sauri Na'ima ta tsaya ta ce, suna yi miki wasan banza ko? Ummi girgiza kai tai ta ce, a'a. Ki gaya min gaskiya, sun taɓa taɓa ki ko? Ummi ƙara girgiza kai tai ta ce, a'a. Duk wanda ya saka hannu a jikinki, kar ki yadda, kar ki kuskura ki tsaya, ki yi masa ihu ki gudu. Kin ji ko? Ta jinjina mata kai, alamar to, ta gane. Ko bayan na tafi, idan kina jin yunwa, ki je gidanmu wajen babarmu ta baki abinci. Da haka suka ƙarasa gidan mai takalmi, aka yi sa'a aka samu daidai kafar Ummi. Na'ima ce ta ce, zan ajiye a wurina, ranar bikina sai in yi miki kwalliya ko? Ummi daga kai tai tana murmushi, daga nan suka ƙarasa gida. Ummi ta shiga gida da wani kara a hannunta tana wasa da shi. Ke, Idris ne ya kwaɗa mata kira a wulaƙance. Ta jiyo tana kallonsa. Zo ki siyo min sukari a kanti. Yana maganar yana watsa mata kuɗi. Ta durƙusa ta ɗauka, ta je ta siyo masa. Sai dai ta dinga tunanin gargaɗin da Na'ima ta mata na hana ta zuwa ɗakin su Idrisa. Wuri ta samu ta zauna a ƙofar shiga wurin. Gajiya ya da jiran ta ya fito. Don ubanki ina aiken da na miki. Da sauri ta miƙe tana nuna masa sukarin. Ba za ki shigo ki kawo min ba saboda baki da mutunci, sai ki nemi guri ki zauna. Shiru ta yi tana kallonsa. Ba za ki kawo min ba? Ya sake yi mata maganar cikin tsawa. Ta ƙarasa inda yake cikin tsoro, sai dai haɗawa ya da hannunta ya ja ta cikin ɗakin. Kuka ta fara masa iya ƙarfinta, shi kuwa yau ya samu dama don rabansa da ita an daɗe. Amma nuna masa ta yi wayo yanzu, don haka ta dinga masa kuka da ƙarfi kamar yadda Na'ima ta dinga faɗa mata ɗazu. Wani wawan mari da ya kifa mata ne ya tafi da ji da ganinta na ɗan wani lokaci. Lafiya kuncinta ta yi, jikinta na wani irin tsima, tana kakkarwa. Wata sharɓebiyar wuƙa ya je ɗauko ya nuna mata, ya ce, kika ci gaba da mun kuka sai na yanka wuyanki. Kallonsa take yi, kallo mai cike da tsoro da tsana. Ya ajiye wuƙar tare da sanya hannayensa cikin rigarta. Duk da haka bata karaya ba, ta fara kokawa cire hannunsa da jikinta tana kuka mai cin rai. Iya ƙarfinta take. Ban kaɗo ƙofar ɗakin aka yi, hakan ya razana shi, dan bai yi zaton zuwan wani daidai wannan lokacin ba. Idris, me haka? Hashim ne ya yi magana yana kallonsa. Kamar yaya me haka? Abin da kake gani. A fusace ya ƙarasa ya hankaɗe Idris, ya janyo Ummi, sannan ya kalli Idris ya ce, kai wani irin banza ne kai, ba za ka girma ba a rayuwarka? Da me yarinyar nan za ta ji ne? Wani uban tsaki Idris ya ce, ka daina shiga sabgata, ba ruwanka da ni. An shiga sabgar taka, wallahi idan baka rabu da yarinyar nan ba, sai na ɗauki mummunan mataki a kanka. To ka ɗauka mana, kar ka fasa. Ya ja wani tsaki ya fice cikin ƙunar ran yadda ƙaninsa ya raina shi, duk da saboda iya na goya masa baya. Ya kalli Ummi, ya share mata hawaye, sannan ya fito da ita daga ɗakin. Shaidar yatsun Idris ne kwance a fuskarta, ga kuma idonta ya yi taruwar jini. Ummi ya zuba wa ido, wadda har yanzu jikinta yake tsima, ga wata nauyar ajiyar zuciya da take yi, don har a lokacin a tsorace take kuma hawayenta ya ƙi tsayawa. Ummi ya kira sunanta, sai dai bata amsa ba, ta sake fashewa da wani kukan. Wani irin tausayinta ne ya ratsa zuciyarsa, ya dinga share mata hawayen. Hannunta ya riƙe suka nufi shashin iya, wadda ke can tana da kamfura tana waƙe-waƙe. Tana ganin su tare ta hau bala'i. Tun da take neman Ummi za ta aike ta, amma daga zuwa makaranta ta zauna. Magaji ya ce, iya, ya aka yi? Dan Allah idan ba za a iya riƙon yarinyar nan ba, a maiwa da uwarta ita. Idris fa na kama yana neman haƙe mata a ɗakinmu. Wace irin rayuwa ce wannan? Kalli yadda ya mare ta. Haba dan Allah. Iya ce ta dafe ƙirji ta ce, shi Idris ɗin? To ita uban me ya kai ta inda yake?
Mene ya kai ta ɗakin ku? Ai ita ta kai kanta, amma shi ma zai zo da ya same ni, da ni yake zancen. Kai kuma sai ka ce ba ɗan uwanka ba, kake ɗaga murya, to tona masa asiri za ka yi? Iya to zuba masa ido za a yi, idan kuma abin da ba a so ba fa ya faru. Babu abin da zai faru sai alkhairi. Je ka, zai zo ya same ni. Ke kuma ki canja kayanki ki zo ki ɗauka dusar nan, ki kai min gidan Lami ta bawa dabbobi na. Hashim ne ya ce, ni ba ni dusar na kai, kalli da take a razana fa. Ba wani razana, da a razana take ai ba za ta kai kanta ba. Yarinya yar ƙarƙanuwarta da ita, amma ta san ta je wurin namiji? Haba iya, mai Ummi ta sani da zaki faɗi wannan mummunar magana a kanta. Iya ce ta ce, za ka zo ka kai min dusar ko ta ɗauka ta kai min. Ƙarasowa ya ɗauka dusar ya fita, amma zuciyarsa kamar ta tarwatse. Dan tausayin yarinyar nan na damunsa sosai da sosai. Kwanaki biyu tsakanin da abin da ya faru, sannan Idris ya shigo shashin iya. Iya ce ta dube shi ta ce, Idris, ka shaidi zan yi maka akan yarinyar nan. Kar ka kuskura ka sake saka yarinyar nan a loko kana lalube ta. Wallahi idan ka sake wani abu ya afku, ba zan rufa maka asiri ba, kuma ba za ka janyo min masifa ba. Kai gashi ba sana'a kake ba, ballantana a maka aure in huta. To don haka ina maka kashedi, wallahi idan wani abu ya faru, ba zan saurara maka ba, na gaya maka. Cikin fushi ya ce, me kuma na yi? Magaji ne ya zo ya ce na yi mata wani abu? A'a, ni ban ga magaji ba, bai gaya min komai ba, fuskanta kawai ne. Ficewa yi ba tare da ya sake yin magana ba. Rashin samun biyan bukatarsa a jikin Ummi ne yasa ya ji ya ƙara wani tsananta, ko son ganin ta baya yi. Ita kanta Ummin har fargaba take yi ta ga ya aike ta, saboda bayan iya ta yi mai faɗan nan sai da ya zane ta, a tunaninsa ita ta gaya wa iya. Duk wannan cin kashin da ake wa yarinya daga 'yan uwan ubanta da suke ciki ɗaya da wanda uba suka haɗa a matsayinsu, babu wanda ya taɓa shawartar iya akan ta sassauta wa Ummi na irin azabar da take yi mata. Komawa ta yi tamkar 'yar tsintuwar da ta faɗo daga sama. Azumi saura wata biyu aka yi bikin Na'ima. Ta yi kuka sosai, ciki har da na rabuwa da Ummi, dan har cikin zuciyarta take jin rabuwa da Ummi. Mariya kuwa, tun 'yan uwanta na rarrashinta suna ba ta haƙuri, har suka haƙura, suka zuba wa sarauta Allah ido suka ƙyale ta, har sai da ta kamu da larurar hawan jini. A hankali kuma ciwon damuwa ya koma da addabarta. Kullum tana ɗaki, daga bacci, kuka, sai kuma ta yi shiru. Yayi Ɗanlami ne ya fara tunanin ko ta koma makaranta, amma yanayin da take ciki ne ya tabbatar masa da cewa ko ta koma makarantar ba za ta taɓa iya mai da hankali ba. Dama kuwa labarin haihuwarta ko su iya ba faɗawa ba, domin sun fuskanci sabgar iya kwata-kwata babu Allah a cikinta. Shi ko yaya Ɗanlami ganin Mariya har yanzu ta ƙi sakin ranta, kai tsaye ya faɗa mata duk wannan abubuwan da yake mata suna mata ne don kare mata mutuncinta. Sannan ya ƙara tabbatar mata da cewa muddin ko da wasa ta je wajen su iya, to babu su babu ita. Da ya haƙuri, muddin Ummi ta girma za ta neme ta. Watan azumin Ramadan ya kama, wanda hakan ya ƙara jefa Ummi tsaka mai wuya. Ba iya yin azumi take yi ba, don haka babu mai kulawa ya bata abinci. Haka take wuni tana gararan ba, ta wuni a kwance. Ko makaranta ta je, tana kallon yara na ciye-ciye, amma matsalar ko raɓarsu ba ta yi, balle ta yi musu kwaɗayi. Gashi ko kuɗin makaranta ba a bata, don haka ne yasa bata saba da kashe kuɗaɗe ba. Har sai an sha ruwa take samu ta ci abinci. Har sai da Hashim ya fuskanci ba ta samun abinci da rana, shi ne ke rage mata abincinsa ya bata da safe. Da rana ya sai wani abin ya bata. A haka har aka ƙare azumi. Da sallah, kowanne cikin kyakkyawar shiga mai kyau. Ummi kuwa kayan bikin Na'ima ta saka wanda suka fara koɗewa, da takalman makarantar da kawunsu ya siya mata. Shi ta koma tana sakawa ta yawo da shi a gari, saboda ko slippers ba ta da shi, wanda Na'ima ta siya mata, shi ta ne ya lalace. Yara kuwa na shige da fice, ita kuwa ta samu ƙofar ɗakin mamanta, ta zauna tana wasa da duwatsun gurin. Hashim ya yi sallama, Ummi ta amsa cikin siririyar muryarta. Ƙarasawa ya inda take zaune ya ce mata, kin je sallar idi ne? Ta girgiza kai alamun a'a. Me kike yi a wurin nan? Ta ce, ba komai. Kin ci tuwon sallah? Ta ce, a'a, iya dai ta ce za ta bani. Miƙa mata hannu ya ce, tashi waje. Ta saka hannunta a nasa, ya tata zuwa shashin mahaifiyarsa. Babansa ma da ake cewa Baba Sagir yana zaune yana cin abincin. Ummi ta durƙusa ta gaishe shi, amma amsa mata ya baya ruwa fallasa, sannan ya ce, yaya, a zuba wa Ummi abincin sallah dan Allah. Cewa ta yi, ga Maimuna nan ta zuba mata. Ta kalli Ummi ta ce, ke kuma baki da kayan sallah ne kika saka wannan kuɗaɗɗiyar atamfar? Ummi ta yi shiru tana kallonta. Bayan an kawo Ummi abinci, Ya sa ta wanke hannunta, ta zauna ta fara cin tuwon sallan nan. Tana ci tana kallon yadda yara suka yi kyau cikin sababbin kayansu. Tana gamawa ta hau tattara musu kwanukan wanke-wanken. Ta share musu gida. Hashim ya dawo shashin, tarar da Ummi ya tana haɗa kwanukan wanke-wanke. Me kuma zaki? Wanke-wanke zan yi. Ke yara na can waje suna wasa suna tsalle-tsalle, amma ke kina nan kina haɗa kayan wanke-wanke? Ki je ki wasan ki, sa yi wanke-wanken da kansu. A'a, ba ni da kayan sallah. Idan na fita tsokana ta za su yi, su ce mun baƙa. Haka ta faɗa masa, tana ƙoƙarin jawo kujerar ta zauna ta yi wanke-wanken. Shiru yayi yana kallonta cikin tausayawa. Guri ya samu ya zauna yana kallonta, ga ta yarinya ƙarama, amma ta riga da ta saba da wahala, ganin yadda ta zauna tana wanke kwanukan da aka bata na miyar sallah. Wata ragowar miya ce ta rage, ta zuba mata ruwa za ta zubar. Idrisa ya kawo kai ta watsa masa a jikinsa. Tuni Ummi ta zabura, ta jefar da kwanan hannunta, jikinta ya hau rawa. A fusace ya ƙaraso kan Ummi, ya yi bol da ita ta hantsila cikin kwanukan da take wankewa. A cikin azama Hashim ya ƙarasa, ya hankaɗe Idris yana faɗin, Idris, me ya haka? Ban gane me ya haka ba, baka ga abin da ta yi min ba ne? Dabbar ina ce ko makauniya ce? Kai za a ce wa dabba. Ya za a yi ka shigo gida babu sallama? Ta yaya za a yi ta san da zuwanka? Idris, zaluncin da kake wa yarinyar nan yayi yawa fa. Ummi kuwa karo ta yi da tukunyar ƙarfe, fiƙar ta ɗaya ta karye. Nan da nan bakinta ya rine da jini, ta kama kuka sosai saboda ciwon buguwar da ta yi. Har cikin kanta take jin azabar ciwon. Babarsu da ta jiyo hayaniya, fitowa ta tana faɗin, wai lafiya kuke min hayaniya da tsakar ranar nan? Idanta ne ya sauka kan Ummi, wadda tuni yawun bakinta ya gauraye da jini. Ita kuma wannan me ya same ta? Ga wanda ya bolla ita nan ta waɗa cikin kwanukan nan. Hashim ya yi magana cikin takaici yana nuna Idris. Nuna wa mahaifiyarsa kayan saye wanda Ummi ta bata da miya. Hashim bai tsaya jin abin da mahaifiyarsa za ta ce ba, ya ja hannun Ummi ya tafi da ita. Sun sha yawo sosai kan su samu kemis, kasancewar sallah ce. Bayan an gama duba ta, suka dawo gida. Haka aka gama bikin sallar nan, Ummi ba kayan sallah sai jinyar baki da ta sa ta ciwon kai sosai da sosai. Mariya na zaune a ɗaki tana ninkin kaya, fuskarta tamkar wadda aka yi wa mutuwa. Tana ciki tana jiyo hirar da mama da Jummai makociyarsu suke yi, wadda aka kai ‘yarta Gagarawa suka haɗu da wani Balarabe suka yi aure. Labari take ba wa mama, mijinta ya samu sauyin wajen aiki zuwa Ikko, sun bar Gagarawa. Mariya ta yi shiru tana tunanin ya aka yi bata bayar da abu idan an samu mai zuwa gidan ‘yar Jummai a kai a bawa Ummi ba. Sai dai ta tuna kuma ba shiri suke yi ba, domin ‘yar gidan Jummai mijinta mai kuɗi ne a cikin 'yan sanda. Idan suka haɗu da Mariya a hanya kamar ba su san juna ba saboda yadda take jin kanta. Tunanin nata ne ya katse lokacin da ta ji Jummai tana cewa, ai nan asalin ya ke bani labari, yar da Mariya ta baro wahala kawai take sha, dan ranar da ta ganta ko takalmi babu a kafarta, na ce mata ta dinga taimaka mata, to kin ga yanzu ma sun bar garin. Ni a shawarata da kawai kun je kun ɗauko yarinyar nan. Mama ce ta ce, da zai yiwu da an yi hakan ai, ba yadda ba a yi ba su bayar da yarinyar, amma sun ƙi, shi yasa muka ƙyale su saboda ba sa da mutunci ko kaɗan. Dan da aka je musu da maganar cikin Mariya ma, cewa suka yi cikin ba nasu ba ne. Shi yasa malam ya ce ba mu ba su, a ƙyale su kawai, idan yarinyar ta girma ta neme mu. Jummai ce ta ce, asha, to Allah ya kyauta. Mama ta amsa da amin. Mariya ajiye ninkin kayan nan tai ta haɗa kai da gwiwa ta kama kuka. Bayan tafiyar Jummai, mama ta shiga ɗakin dan ta san Mariya na jin su, ta ce, na san kin ji duk abin da Jummai take faɗa, amma haƙuri zaki ki kawar da kanki, ki saka wa zuciyarki salama akan yarinyar nan. Idan ba haka ba kuwa ciwo zai ci gaba da cin jikinki. Kin san dai hawan jinin da kike da shi. Shiru Mariya tai ta ci gaba da rera kuka mai ƙona zuciya. Tana ji a ranta har abada ba za ta taɓa yafewa iya ba. An doshi shekara 4 da rasuwar Bashir, haka Ummi ta ci gaba da rayuwa ba tare da ta sake sanya idonta a idon mahaifiyarta ba. Tamkar baiwa a gidan nan haka take rayuwa. Babu gata, babu kulawa. Wahala ta yau daban, ta gobe daban. Ga iya ta tsiri mata kunu duk ranar Asabar da Lahadi, ta kai gasuwar garin ta siyar mata. Har ma wasu a gidan sukan yi mata abu su haɗa mata da shi. Babu yadda Hashim bai yi ba akan a daina ɗora wa Ummi tallan nan, saboda azabar da take sha yayi yawa. Amma iya zage shi tsaf take ta ce idan har ya ci gaba da mata katsalandan za ta ci mutuncinsa ta tsine masa. Babu kunya ba tsoron Allah, iya ta sa aka balle ƙofar ɗakin Mariya, aka kwashe kayanta ga baki ɗaya aka kai kasuwa aka siyar, sannan ta karɓe kuɗin, wai da su za ta tara wa Ummi kayan ɗaki. Ɗakin komawa wajen tara itace, hatsi da sauran shirgi. Ummi ta dawo daga makarantar boko, Takalminta ya kusa rabewa biyu saboda ya tsufa, ƙasansa kuwa a wuje yake. Malamansu kuwa har sun gaji sun ƙyale ta. Ƙafar ta futu-futu ta tarar da Iya tsaye tana jiran isowarta. Jikinta a sanyaye ta ƙaraso inda Iya take ta ce, "Iya, laifi na yi ne? Au, tambaya ta ma kike saboda tsabakin shahara? Nan gaba makami za ki fara nuna mini, ki mani ƙwace. Kuɗina za ki bani da jiya same ni ya zo da daddare ya bani. Ban gansu ba, kuma daga ni sai ke a ɗakin." Gaban Ummi ne ya waɗi, ta girgiza kai ta ce, "Wallahi ban ɗauka ba, ki sake dubawa." Ni kike gaya wa na sake dubawa? Ƙarya zan miki kenan. Ki zo ki bani kuɗi na kan jikinki ya gaya miki. Ummi kawai shiru tai tana kallon Iya, dan ta rasa me za ta ce mata ma. Ta san cewa Saminu ya bata kuɗi jiya, amma bata san a ina Iya ta ajiye su ba. To jama'a, kada dai ku manta kuna sauraron wannan littafin daga AV Hausa TV. Mun gode, sai mun haɗa cikin labari na gaba.